Yanzu bari mu fara me ta'arifi na ƙungiya wajen malaman luga da ire-irensu. Menene ƙungiya? Ƙungiya shine wasu jama'a, wasu group, wata ɗa'ifa da suka haɗu akan wani ra'ayi ko kan wani fahimta ko kan wata aƙida suke tafiya a kansa, wanda ya sha bamban da na sauran mutane. Waɗansu mutane da suka haɗu akan wani ra'ayi ko wata fahimta ko wata aƙida suke tafiya a kai wanda ya sha bamban da sauran fahimta ko ra'ayi na mutane, shine ƙungiya. Wani lokaci sukan sa ma kansu suna, wani lokaci kuma akan saka musu. Wani lokaci sukan sa ma kansu suna, wani lokacin akan saka musu. Yanzu ɗauki Tijjaniya, su suka sa ma kansu, Ƙadiriya suka sa ma kansu, amma 'yan Maitatsine fa su suka sa ma kansu, sa musu aka yi. Kuma sunan ƙungiya yakan taso ne daga waɗannan abubuwa, ko dai a samo sunan daga wadda ya kafa ta, ko kuma a samo sunan daga wata kalma da suke yawan maimaita ake jinta a bakinsu. Yanzu kamar Maitatsine, ai an ce shi shugabanta yakan maimaita wannan kalma ta Allah ta sine mata, sai aka sa masa Maitatsine. To wani lokacin sunan idan aka saka musu, wani lokacin sukan yadda da shi, wani lokacin ba sa yadda da shi. Hatta Christianity, Christian ba suka sa kansu ba, sa musu aka yi. Amma da tafiya ta yi tafiya sun yadda da sunan, har suna kiran kansu. Ko gane ba ne? Wasu kuma ba sa yadda da sunan, amma dai rashin yadda da sunan ba dai kau da su a cikin menene ba, ƙungiyar. Kuma dalilin da yasa ake sa musu sunan yawanci don a riƙa in an ce su wani a san su, litta'arifi kenan. Don in ba sunan ba za ka gane ba. Kai, hatta bature in ya ƙera abu, farkon abin da yake saka masa menene? Suna, don ya bambance shi da ɗan uwansa ko fasahan wani wanda ba tasa ba. An gane wannan? Dole bai tafi da suna. Sunan zai iya zama mai kyau, zai zama mummuna, ya dangana da irin sunan da aka saka. An fahimci ma'anan ƙungiya? To wannan ƙungiya ta Madakhila, me sunan nakinta, kuma me asalin kafuwarta ita wannan ƙungiya? Kwanakin baya ba da daɗewa ba na muku bayani inda ta samo suna. Suna ne wanda aka dangana zuwa ga menene? Wadda ake ganin shine jagoranta, shine shugabanta, shine Sheikh Rabi bin Hadi bin Muhammad Umair al-Madkhali, sakin al-Madina. A jiki aka samu sunan al-Madkhali. Kuma Madkhali ɗin nan sunansa ne, ko rubuce-rubuce yana sa sunan, yana rubuta wannan saboda kabilarsa Madakhila wadda take Jezan, ana nasabta kansa. Kamar kai na ce maka Idris Hausawi ko Fallati, an gane? Ko Alkanawi ko Barnawi ko Albarbari ko Yarbawi, an gane? A dangana mutum ko daga garinsu ko da ƙabilarsa, litta'arif, don an faɗa ka wasan shi ne. To wannan ƙungiya tana sunanta ba ɗaya ba ne. Bayan ana ce mata Madakhila ko Madakhaliya, ana ce mata Hizbu Jarhi, wato ƙungiyar da take sukan waɗanda ba sa tare da ita, wato daga aljarhu wa ta'dil. Ai shi kansa Sheikh Rabi ɗin ya rubuta littafi ko ya littafi akan jarhu wa ta'dil.
Shine ma Sheikh Jibrin, wannan babban malami na Saudiya, yake cewa maganansa ba abun karɓa ba ne. Har ma yake cewa maganganun sai ka nuna jahilcinsa ko rashin saninsa ga abu anan jarhu. Dan yakan samu barantattun mutane ya ɓace su, ya tajirihinsu, wasu ma fitar da su daga musuluncin gaba ɗaya. An gane wannan? Ya fitar da su daga musuluncin. Haka sai ake cewa da jarhinsa ba abun karɓa ba ne. Bayan hizbul jarhi ana ce musu gulatu ta'a. Gulatu ta'a, wato ta'atul waliyul amr, wanda suka wuce iyaka wajen biyayya wa shugabanni. Wuce iyaka wajen biyayya wa menene? Wa shugabanni. Suka ƙetara boda na shari'a. Kowane shugaba masu biyayya suke masa. Kowane shugaba, ɗan demokuraɗiyya ne, ɗan menene, ɗan gargajiya, sarkin gargajiya ne, shugaba ne na demokuraɗiyya, a gwamna ne, kowa masu abu, kowane minista ma, kowane in minista ma yana kai ba sa sukansa sai ya sauka. To kaga ai wannan ai gulatu ne. Allah ya sauwaka. An ji sunanakinsu? Almadakhaliya ko almadakhila ko hizbul jarhi ko kuma menene gulatu ta'a, sunanakinsu kenan. To wannan ƙungiya yaushe aka kafa ta, yaushe ta samu asanta? Waɗansu sun cewa dama tana nan, sai dai ba a santa ba ne sai lokacin yaƙin Gulf. Wasu suka ce a'a, bullanta yaƙin Gulf ne. Akwai saɓani ga wanda suka karanci tarihinta. Akwai saɓani, wasu na ce tuntunin tana nan. Amma ko tana nan ko ba ta nan, abu ne wanda aka daidaita ta shahara ne lokacin after Gulf War, yaƙin da aka yi tsakanin Saddam da Kuwait, ko kuma da mu ce da ɓangaren Amerika wata jagora. A lokacin da na sha bayanin wannan, ai ba za mu tsawaita ba ko? Fahad ya gayyato Amerikawa da ƙasashen Turawa da ma na Afirka nan, ƙasashe da yawa sun je akan a fidda Saddam daga Kuwait. Lokacin da ya gayyato su, malamai suka kasu kashi biyu. Wasu suka ce ya yi daidai, su Sheikh Rabi suka ce ya yi daidai, wasu suka ce bai yi daidai ba. Sheikh Rabi mai wada aka dangana wannan ƙungiyar zuwa gare shi ya nuna abin da Fahad ya yi daidai ne, gayyato waɗannan kafiran. Wasu malamai suka ce a'a, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan musulmai mu'mine suna faɗa, ko musulmai ƴan uwansu ku sasanta su, ku yi musu sulhu. In sun yi sulhu magana ta kare, in ba su yi sulhu ba to ku taru ku yaƙi wanda ya taurin kai yaƙi. Suka ce to me dai hana mu mu taru mu yi sulhu wa sarkin Kuwait da Saddam, in ɗaya daga cikin su yaƙi mu yaƙe shi, dan me za mu gayyato kafirai su zo su rusa mana masallaci, su rusa mana makarantu, su kashe mana mutane, dama suna da haushin mu. Masu irin wani ra'ayi suka yi inkari wa shugaba, su kuma waɗancan suka ce a'a, ai ba inkari wa shugaba, duk abin da shugaba ya faɗa bi kawai ake yi. To kun ga abin da ya taso kenan. Kuma Sheikh Rabi yana cikin wannan. Allah ya gafarta masa. Kai ba wannan ba ma, bari ku ji wani abun da ake suka wasu daga cikin intiqadat, sukan Sheikh Rabi da aka yi da masu ra'ayinsa. Kun san ita wannan ƙungiya ta Madakhila tana da rassa a wurare da yawa. Tana da rassa a Libya, Algeria, Nigeria, Chadi, Niger, Burkina Faso, Mali, so duk waɗannan ƙasashen Afirka. Kai a Gulf, a Gabas ta Tsakiya ma, irin su Kuwait da sauran, tana da rassa. Ƙungiya ce tana da rassa. To lokacin da aka taso za a yi tawaye ma Gaddafi, wato Muammar Gaddaf na Libya, Da za a yi masa tawaye, Sheikh Rabi yana da cikin waɗanda suka ce a yi tawaye wa shugaba haramun ne, khuruji ne. Suka aika wa rassansu, reshensu da yake Libya, can kar su shiga wannan abu, khuruji ne, kar su zama khawarij. Ta amma abun mamaki, very unfortunate, lokacin da gwamnatin Saudiya ta goyi bayan Amerika, ta goyi bayan ƙasashen Turawa a kauda Gaddafi, sai Sheikh Rabi da magwamma suka goyi baya, suka ce ya halatta a musu fito na fito. Sai suka goyi baya. A ba tuka da warwara ba ne, a'a, gulatul ta'a mana, mummuna dawa shugabanni. Tunda dai gwamnatin Saudiya ta goyi bayan a kauda Gaddafi, to su ma sun dawo. To ai ba haka kaɗai ya faru ba. Syria, abin da ya faru kenan a Syria. Suna daga cikin waɗanda suka ce zanga-zanga ba ta halatta ba. Farkon na Syria haka ne, amma da gwamnatin Saudiya ta zo ta goyi bayan Amerika can a kauda Assad, sai ga Sheikh Rabi sun dawo, su ma suka goyi baya. Kaga kenan su suna tafiya da yadda mai kenan, yadda gwamnati ke tafiya. Ko da wani ɗan siyasa ko wani shugaba ya yi kwan gaba kwan baya, to su ma su yi kwan gaba su yi kwan baya, tunda su kawai 'yan wuce iyaka ne wajen ɗa'awa shugaba. Kun gane yadda abin yayi ko ku gane ba ne? Sai yasa ake ce musu gulatun ɗa'a, masu wuce iyaka wajen shugabanni. Aka samu malamai da yawa a Saudiya suka dinga goyon bayan masu zanga-zanga a Syria, aka kashe dubban mutane, miliyoyi suka yi hijira, yanzu suna kasan Turawa, wasu ma sun canja addini sun zama Kirista da yawa. Wasu ka guda Afirka, wasu ka je irin Algeria, waje masa, suna nan har yanzu, kuma har yanzu faɗan bai kare a Syria ba. Amma da farko gwamnatin Saudiya ba ta yadda ba, aka sanya siyasa a ciki. To na Libya ma abin da ya faru kenan. Har ta kai ma shi Sheikh Rabi yana goyon ba menene wannan, ba Hikimatar ba, Haitar ne gashi nan, eh yawa, Manjo Janar ne Haftar, wadda yana cin wadda suka assasa rikicin Libya, kashe-kashen da aka yi. Yana da ɗa'ibarsa, group ɗinsu wadda su ma sun shiga an yaƙin da su, sai goyi bayan abin da yake, wadda har yanzu yana nan da shi ake wannan rikicin. Haftar na Libya tsohon janar ne mai ritaya na ɓangaren Air Force nasu. Sai suka goyi bayansa, aka dinga zu da jini a Libya, aka yi wa Gaddafi kisan walakanci, aka ja shi. Lokacin ko Allah wadai Saudiya ba ta yi ba, a ce shugaba da ya riƙe gwamnati a masa wannan kisan walakanci, yana ihu, ana dukarsa, ana jansa, ko ta'aziyya ba su yi ba, su ma malamai ba su yi ba. Saboda me? Haka gwamnati tafi. To mu dai ba da mu ba, mu dai ba da mu ba. Ga da'a a makabarta, duk wanda ya saba da mu saba masa. Ba wani shugaban da muke masa wannan makauniyar da'a din. La na ta'assab li ahad mahama kana ka'inan man kana. Mu ba mata asubanci wajen bin wani. Duk inda ya shiga mu shiga, in ya shiga ramin damo mu shiga, in ya shiga ramin guza mu shiga. Nuqalliduhu la abadan, har mu mutu insha Allah ba za mu yi haka ba. Nahanu namilu ma alhaqqi haythu mala wa naduru ma'ahu haythu dara. Mu inda gaskiya ta karkata, ta nan muke karkata, don inda yawo, inda baki ya karkata, nan yawo kan fita. Yawa, mu wannan da'a ta haukan ban da mu a ciki. Yawa, ban da mu a ciki. Yawa, ban da mu a ciki. So malaman Saudiya suka kasu kashi biyu. Wasu suka goyi bayan gwamnati, kiran kafiran da ta yi su zo su yi kafaɗa kafaɗa da musulmai wajen yakan Saddam musulmi, suka goyi bayan ta. Wasu kuma suka ce a'a, su ma ba da su ba, gaɗa a makabarta, suka ce ban da su. Su ba yadda za su yi yadda kafiri mai fitsari a tsaye ɗan Amerika ko ɗan Burtaniya ya zo ya kafaɗa kafaɗa da su wajen yakan ɗan uwansu musulmi. Suka ce su ba da su da a yi wannan ba. Duk wani tawili mai tawili ya je ta yi, duk wani mai fahimta ya je ta yi, su ba da su ba. Suna da kuma uzurin da su bai ma Allah in an je tashin kiyama, su ba da su ba. To lokacin Ƙungiyar Madakhila ta shahara aka santa. Su suka diga zuga gwamnati, a ce malam wane yana so ya tada fitina, yana kaza, yana kaza, carab sai a zo a kama shi kurkuku. Kai, sai da ta kai ma ɗalibai a aji, ɗalibai a aji suna musu tajassus, suka zama mukhabarat na gwamnati, 'yan madakhila. Kun san mukhabarat? Masu kai labari. Ɗalibi wane ai yana tare da su wane, in ana ba scholarship sai a hana shi, wani auren aiki ma a kore shi. Billahi alladhi la ilaha, sun yi haka da yawa. Ajin mu ma mun sani. Kuna tare da su a aji, in ana tattaunawa za su ji ra'ayinka. Shin ra'ayinka kana tare da gwamnati ko baka tare da ita? To suna gane baka tare da ita, sai a fito da biro a rubuta sunanka, wane wane. Suna tashi sai wajen gwamnati. Kana zaune ka ji an sa maka ankwa. Haka suka dinga yi, haka suka dinga yi. Wallahi ina yi musu ƙarya, mu tsaya gaban Allah. Haka suka dinga yi.